Mutumi na ya Allah, ina son a ɗan ciran mun wata 5,000.
To shikenan. Yalla bai, kuɗin naka bai kai ba. Ba zai ciru ba. Bai kai 5,000 ba.
To sai nawa?
Sai dai a gwada ma 3,000.
To bismillah ba. Nawa ne nan?
To yalla bai, ka san yanayin caji mu ma muna ɗaukar ₦100 saboda mu samu wannan ɗin ko?
Haba mutumi na, yanzu 3,000 ma sai ka ɗau ₦100?
Muna caji ɗin ₦100.
Kai. To, baby na, zan fita.
Yayi, a dawo lafiya, sweetheart. Amma ya naga kwana biyu baka fita da motar nan ne?
Motar ce ma ni kwana biyu ta ishe ni, kuma gashi yanzu shan mai take yi, ban san me yasa ba.
Da bata sha mai ba sai yanzu. Ko dai baka da kuɗi ne, sweetheart?
Haba, idan ba ni da su ai zan gaya miki.
A kai ta gareji a duba ta mana.
To gaskiya yanzu ba ni da lokaci, amma idan na samu lokaci in ya so kawai sai in kai ta, ko?
To shikenan, a dawo lafiya.
Salim, mutanen nan ne da ka hana kuɗinsu. Burinka ya cika, sun yi seizing ɗin motata, kuma sun bani nan da mako ɗaya. In har ba a tura musu kuɗinsu ba, to za su sa motata a kasuwa. Salim, ya zama dole ka tura musu kuɗinsu, saboda ba zai yi garin neman gira na rasa ido ba. Wallahi in baka tura musu kuɗin su ba Salim, za mu samu gagarumar matsala da kai.
Elvis, abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba ni da wannan kuɗin a gurina.
Kamar ya baka da kuɗi?
Elvis, da gaske fa nake ma, babu kuɗi a wajena ni kwata-kwata.
Baka da kuɗi, ka je ka kama permanent ɗaki a hotel? Nawa ne plate ɗin abinci a restaurant ɗin hotel mana? Da Allah kar ka da ni wani bagidaje mana. Idan aka haɗa adadin kuɗin da ka kashe a yanzu, miliyan nawa ne?
Elvis, abin da nake so da kai, ka yarda da ni. Wallahi a halin yanzu dai bani da kuɗi. Babu kuɗi kwata-kwata a wajena, bani da su. Kuma da kake magana wani hotel, su ma hotel ɗin ai suna bi na bashi.
Wallahi Salim, ina mai tabbatar maka ba zai yi ni cutu ba. Ai idan baka ƙara min ba, ai bai kamata ma ka rage min ba. Wallahi Salim, kai butuli ne. Ka san Allah Salim, idan baka biya kuɗin nan ba, na yi imani da girman Allah sai na je na gaya Fa'iza. Kuma sai na sanar da ita wallahi duk abin da yake tsakaninmu da ita. Duk wannan ɓoye-ɓoyen da kai, wallahi sai na tona ma asiri.
Elvis, ni za ka yi wa barazana? Barazana za ka yi min har kana magana da za ka je wajen Fa'iza ka gaya mata?
Idan ban maka barazana ba Salim, rarrashin ka kake so na yi?
Wallahi Salim, kai butuli ne, baka san halacci ba a rayuwarka.
Yanzu Elvis, ni kake zagi kana butuli ko? Ni ne butulin ko?
Ni ban zage ka ba, kuma ba zan zage ka ba. Ai duk lalacewa Salim, ka fi ƙarfi na zage ka. Amma ina mai tabbatar ma Salim, wallahi ta kusa barewa. Kuma ka san me? Ba za ta bare da ni ba. Sai dai wallahi ni da kai a yi mutuwar kasko, in ya so koma me zai faru ya faru. Aikin banza, aikin wofi.
Elvis, ni zai wa haka? Mu zuba mu gani.
Tara hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Sweetheart, lafiya? Na ga yanayinka ya canza, kaman kana cikin damuwa?
Ba komai, kaina ne yake ɗan mun ciwo.
Eh ya, sorry. Wallahi da yau nake cewa ya kamata mu je mu ga Daddy. Ka san jiya ya dawo, kuma ka ga tunda muka yi aure ban je gida ba.
Baby, ba zan iya zuwa ba, kawai ki je ke kaɗai.
A'a, gaskiya na haƙura, na bari wani lokaci mu je, don na fi son mu je tare ya gamu. Shi ma Daddy zai ji daɗi.
A'a, kar ki damu, ki je. Idan kin je, ni ma ki ce ina mai sannu da zuwa, kuma zan zo ni ma in gaishe da shi.
To shi kenan tun da haka ka ce.
Yar baba kenan. Kin manta da baba. Ashe za ki iya ɗauka wannan lokacin baki zo ba tunda na dawo?
Haba Daddy na, ya za a yi in manta da kai?
To, yanzu ba wannan ba. To ya kuke da mijin naki?
Yana nan lafiya, ya ce a gaishe ka. Shi ma na san insha Allah yana nan zuwa ya gaishe ka.
Alright. Ina amsa da gaske. Fatana Allah ya kashi lafiya.
Amin Daddy. Daddy, dama akwai wata maganarsa da nake so mu tattauna da kai.
To, ‘yata, feel free. Wata matsala ce kuma?
Daddy, ina so ka taimaka wa Salim.
My daughter. To, na irin taimako kuma?
Daddy, Salim yana buƙatar taimako yanzu. Abu na farko shine Salim bai da aikin da yake yi yanzu. Ba shi da wurin da yake zuwa. Sannan sai ya yi kwana 2 a gida, bai da ko sisi a jikin shi. Salim a doke yake sosai, yana buƙatar tallafin ka Daddy.
A'a. Yar baba, amma na yi matuƙar mamaki.
Please Daddy, ka taimaka masa. Ka ba shi ko jari ne ko wani aikin yi.
It's all right, it's all right. Abin da nake so da ke shine zan yi shawara. Duk abin da na yi tunani na ga ya dace zan bashi, zan sanar da ke.
To Daddy, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki da nisan kwana.
A haba, haba 'yar baba. Ai ba ko wani kika kawo, ai zan taimaka masa. Ba Salim ba, wanda yake mijinki. Kuma ina so ki gane, ki fahimta, Salim ya zama ɗana. Saboda haka bana buƙatar godiya.
Kin fahimta?
Haka ne Daddy, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Kar ki damu. Komai nawa ai naki ne. To, za ki tafi ne yanzu ko sai an jima?
A'a, ni zan zauna kawai yau mu yini muna hira, Daddy.
To, na ji daɗi da kika ce za ki zauna da ni har wani lokaci. Na gode ƙwarai. 'Yar baba kenan.
A'a. Sweetheart, yau baka bar ni na samu ladan shirya ka ba. Ina nan zaune har ka shirya ka fito.
Ayya, ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. In yau baki ba, ai gobe za ki ko?
Haka ne, amma ai ka san gobe kwanan Ma'u ne. Kuma ka ga har yanzu baka kawo min Ma'u mun gaisa ba, ko ka haɗa mu mu dinga zumunci.
Gaskiya ne, laifina ne. Ki kwantar da hankalinki, zan kawo miki Ma'u har gida ta gaishe da ki. Kin ji ko? Bari na hanzarta. Kin ga, na manta ban ma gaya miki ba. Mun yi waya da Daddy. Ya ce mun in je gida in same shi. Za mu tattauna wata magana. Don haka, bara na hanzarta, na san yana can yana jira na ko?
Shikenan, mu je in raka ka.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Man Salim. Wai ya aka yi aka haihu a ragaya ne? Mamana ta zo min da batun da ban ji daɗi ba. Wai a yanzu ba ka da aikin yi, ba ka da sana'a yi. Da na ji wannan, I was shocked. Because kai ka sani, ni na san abin da na baka, wanda ita bata sani ba. Abin ya matuƙar bani mamaki. Ka sani, abin da na baka bai wuce wata 3 ba fa na. 10 million naira in less than 3 months. Amma ta zo min da wannan batu. Salim, tambaye ka, ko dai ita maman nawa kake nuna wa babu saboda iya taku?
Daddy, gaskiya ne, kuɗin nan babu su.
A'a, babu su, Salim? To garin yaya haka?
Daddy, matsaloli ne birjik suka yi min yawa. Matsalolin 'yan uwa da iyaye da abokanan arziki. Shi ya sa.
Wato Salim, ban ji daɗi ba matuƙa. Amma albarkacin mamana, zan yi nazari, zan yi tunani in ga me ya kamata in yi.
Godiya nake. Allah Ubangiji ya ƙara arziki da nisan kwana.
Amin, Ma'an Salim. Amma duk abin da na yanke, idan na gama nazari, amma zan yi nazari, zan yi tunani, in ya so, zan gaya wa mamana sai ta sanar da kai. Ka fahimta?
To shi kenan. Godiya nake. Godiya nake. Allah ya ji kan magabata.
Ba damuwa Salim. Ai ɗana ne kai yanzu. Allah ya kiyaye.
Haba baby na, Wai dan Allah tsoron me kike ji? Me yasa ba za ki zo mu shiga mu ci tare mu sha tare ba?
Ba tsoro nake ji ba. Na fi so abin da na fito yi na gudanar da shi.
Kin ga baby na, na riga da na sa odan nan fa. Kin ga yanzu sun kawo. Kin gani?
Dan Allah Salim, ka yi haƙuri. Kaga kawai ni ka bar ni in tafi, in so a mun take away.
Haba baby na, roƙon ki fa nake yi. Yanzu idan kin je kitson nan, me za ki samu? Ki gaya mun shi ko menene, ni kuma zan ninka miki ninkin ba ninkin ɗinsa.
Babbar magana, da gaske kake yi?
Baby na kenan. Kin ga na yi kalar wanda zai miki wasa? Kin ga, ki faɗa min, ni kuma zan ninka miki.
3,000.
3,000. To uku so uku nawa kenan?
9,000.
Cike 1,000.
Ya zama 10,000.
To ki zo mu je mu gama. Idan mun gama mu shiga mota zan baki. Shi kenan? To mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, inna.
Yawa, sannu yan nan.
Bismillah, ga wurin zama.
To.
Bismillah. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Duk kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Sannu da zuwa. Bari in kawo miki abin sha.
Ba shi ma ba sai kin kawo.
A'a, haba inna, ai ba a yi haka ba, bari in kawo miki abin sha.
Yawwa, kin ga yanzu sai ki tashi mu tafi in sa ki a mota mu ta hiranmu in kai ki har gida, ko ba haka ba? Muna tafiya muna hiranmu ko?
Ikon Allah, arziki kashi. Yanzu Salim, kai ne kake wasa da kuɗi haka?
Baby na kenan, to ina ruwan Allah, kin ga tashi mu je wajen kashiya in biya su kuɗin duk abin da muka ci, kin ga sai mu tafiya mu ko?
Ya fi da na fi kowa jin daɗi. Me kake nema haka?
Wallahi wallet ina ce, amma ina ga a gida na manta ta. Ina da cash a mota, kawai bari mu je sai in ba su mu tafi ko?
To shikenan.
Dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san
Ki bar shi yan nan.
Inna, ki daure ki sha. In ba ki sha ba, ba zan ji daɗi ba.
Haba yan nan. Ni da na zo gidan surika na bige da shaye-shaye, ki yi haƙuri ki bar shi.
Ai gidan yarki ne. In kin sha ma ba komai ba ne. Ki sha, zan ji daɗi inna.
To shikenan. Na gode.
Inna, lafiya kuwa? Tun shigowarki ban cikin yi magana ba, kamar kina cikin damuwa.
Lafiya ba lafiya ba. Wajen yaron nan Salim na zo. Na yi kwanaki ban sa shi a idona ba, kuma in na kira wayarsa ba na samun sa. Shi yasa na tako na zo.
Wallahi inna, yau muke magana da shi. Na cewa yau kwanan Ma'u ne, a can wurin Ma'u zai kwana. Na ɗauka ma yana can gida wurin Ma'u, saboda ko shekaran jiya ya ce mun yana can wurinta.
Yanzu shi Salim ɗin da bakinsa ya faɗa miki haka?
Shi ya faɗa min. Inna, ko akwai wata matsala ne?
Akwai babbar matsala kuwa. Duk abin da Salim ya faɗa miki, ƙarya yake akan Ma'u. Ma'u tuni ba ta nan, an neme ta an rasa ta. Yanzu ma zuwa ne in sa shi a gaba, mu je duk inda za mu je mu nemo ta. Shi yasa na zo nan gida.
Share hawayenki, Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asiri.
Sai dai ki yi haƙuri, kin riga da kin auri maƙaryaci. Duk abin da ya faɗa miki akan matarsa Ma'u ƙarya yake. Yanzu haka ta gudu ba a san inda take ba.
To amma inna, me yasa ta gudu?
Wannan labari ne mai tsayi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Inna.
Yawa sannu.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Tun ɗazu nake jiran zuwanka, baka zo ba. Na zo ne za mu yi wata magana da kai. Tun da ka daina zuwa kwata-kwata inda nake, shi yasa ne na biyo ka. Salim, saboda na faɗa maka gaskiya shi yasa ka ɗauke ƙafarka gaba ɗaya da zuwa ka gaishe ni ko? Yanzu ka yi daidai kenan? Kana neman albarka a rayuwarka kuwa? Yanzu kai kenan ba zan taɓa gaya maka gaskiya ba? Haka kake nufi ko me? Wato shine za ka ɗauke ƙafarka gaba ɗaya ka daina zuwa kamar yadda ka saba ko? To ni yanzu na biyo ka. Na zo kuma in sake faɗa maka gaskiya. In ya so daga yanzu gaba ɗaya har abada kar ka kuma zuwa inda nake. To abin da nake so da kai, lalle ka tashi ka je ka nemo Buba, ku tafi ku nemo min Ma'u duk inda take ku damun da ita. Shine abin da ya kawo ni.
Inna, Ma'un nan fa ba a san inda take ba. Yanzu ina za mu je a dawo da ita? Ai inna, shi Buban da ya ɓoye ta, shi kaɗai ya san inda take. Inna, ni dai a ganina, kamar yadda Buba ya kitsa mata makircin ta gudu, ai shi zai je ya nemo ta, ba ni ba ko?
Salim, in ka manta in tuna maka, wai ka manta Ma'u tana ɗauke da cikinka a jikinta? Ko ka manta? In baka je don komai ba, ai za ka je don cikin da yake tattare da ita. Kuma ko ba haka ba, ai za ka je domin halaccin da ta maka. Yarinyar nan ta mana halacci. Ba za mu manta da shi ba wallahi. Haba Salim, ka duba ka ga mutuncin da mutanen nan suka yi maka. Suka ɗauki yarsu suka baka ba tare da sun yi kayi ɗawainiya komai ba, amma yanzu dan Allah halaccin da za ka yi musu kenan? Sakayya da za ka yi musu kenan? Haba, baka kyauta ba Salim.
Inna, na fa gaya miki, wannan abin da ya faru ba kowa ba ne ya haddasa shi illa Buba. Buba ne duk ya haddasa wannan abun, shi ya tsara shi.
Menene shaidarka da kace Buba ne ya kitsa komai?
Inna, ai dama Buba ya daɗe yana mun bita da ƙullu. Duk bai samu nasara ba sai yanzu. Don haka inna, kawai ki rabu da su. Duk lokacin da ta ga dama za ta dawo da ƙafarta, ko?
Salim, kace idan ta ga dama dawowa, idan ta ga dama ta dawo, ta dawo da kanta. Haba Salim, ka manta halaccin da yarinyar nan ta maka? Amma yanzu sakayya da za ka yi mata kenan? Wanne dare ne jemage bai gani ba? Har yaushe aka yi daren da gari zai waye Salim? To na ji abin da ka ce. Ɗawainiyar cikin kuma yanzu wa zai mata? Ka bar mata shi kenan ko ka bar wa Buba shi zai je tunda ka ce shi haɗa komai? Buba shi haɗa makirci ko? Sai ya je maka ɗawainiyar ciki ko?
Inna, ai ɗa ni ne ubansa, kuma dole duk daren daɗewa za a neme ni tunda ni ne ubansa.
To na ji, yanda na faɗa maka baka yadda ba, to haka ni ma ban yadda ba.
Lalle ka je ka samu Buba, ku tsaye da lokaci duk inda za ku yi, ku je ku nemo Ma'u ku damu da ita cikin gidan nan. Abin da na yanke kenan. Ka ji abin da na faɗa maka ko? Shashashan banza, shashashan wofi, yanzu in mangare ka. In ba haka ba wallahi ranka sai ya ɓaci.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Salim, me yasa ka min ƙarya?
Baby na, dan Allah ki yi haƙuri. Ni kaina ban so ne miki ƙarya ba. Babu yadda na iya ne. Kuma dama ina so in gaya miki gaskiya, amma sai Ma'u ta dawo.
A gaskiya ba na son ƙarya, ita na fi tsana fiye da komai a duniya. Na fi son mu gina rayuwarmu a kan gaskiya, ba na fatan mu gina shi a kan ƙarya. Wannan dalilin ya sa ban taɓa maka ƙarya ba, kai ma bai kamata ka min ƙarya ba.
Baby na, ki yi haƙuri. Insha Allahu zan kiyaye.
Baby, bari na sake nanata maka domin ka kiyaye nan gaba. A rayuwata, na tsani ƙarya, kuma duk yanda nake jin mutum a raina, zan iya rabuwa da shi saboda in har ya zama maƙaryaci. Na tsani ƙarya, na tsani cin amana. Domin ba irin tarbiyyar da aka bani ba kenan a gidanmu. Amma ina son ka sani, Daddy ya fi ni tsauri, ba zai taɓa zama da masu irin wannan halayyan ba. Don Allah, don Allah, ina roƙonka, kar ka yi abin da kimanka zai zube a idon Daddy.
Baby na, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk abin da kika faɗa ɗin nan ba zan yi shi ba. Baby, yanzu ma wannan abin akasi aka samu. Amma ni ƙarya ai ba halina ba ne ba. Cin amana kuwa? Ina, ai sai dai in ji ta a gidan rediyo, amma ba daga wajena ba. Kuma baby na, insha Allahu na yi miki wannan alƙawarin.
Alƙawari kaya ne, baby na. Don Allah ina roƙonka da kar ka karya alƙawari.
Baby na, na yi miki alƙawari, insha Allahu za ki same ni miji mai matuƙar riƙe alƙawari, mai kuma kulawa. Sannan kuma ba zan taɓa baki kunya ba. Kin ji ko?
Na ji.
Haba baby na, to ki ɗan yi min murmushin nan naki mana wanda kika saba yi min mai sanyaya rai na gani mana ko? Yauwa, ko ke fa, Kin gani ma har na ji wani sanyi a raina. Ai sai ki tashi ki je ki ɗauko min wannan lemon da kika saba yi mun mai ɗan karen daɗin nan. Tashi mana.
To shi kenan baby.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Ina jin ka, Buba.
Bashir, shawara na zo ka bani.
Wace irin shawara kenan?
Game da dukiyar yarinyar nan Ma'u da take hannuna. Gaskiya na yi tunani na kuma cewa shawarar da na ta kawo ita ce mafita. Ka ga maimakon na bar kuɗin a haka, ka gwara na juya su ko Allah zai sa musu albarka. To don haka nake neman shawararka, Bashir. Don ka gani ɗan ƙaramin kasuwanci na bai taka kara ya karya ba. So ina tunanin fara sai da kaya irin wanda kake sayarwa a cikin kasuwa. Saboda ka san an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau, Buba. Kuɗin za su kai nawa?
Kuɗin za su kai miliyan 3 kuma su wuce haka.
A, ai ba laifi, kuɗin nata da ɗan yawa sosai. Mu sanda muka fara kasuwancinmu ma, kuɗin ai ba su kai miliyan 1 ba. Kuma yanzu gashi Allah ya sa musu albarka. Kuma Allah da ikonsa, ka ga yadda abubuwa suka juya. Ita kasuwa fa sai dai in baka shige ta ba. Amma da zarar ka shiga, in dai Allah ya sa mata albarka, sai kai mamaki sosai.
Ni kaina tunanin da na yi kenan. Shi ya sa na ce bari na zo na same ka.
Yanzu dai a halin da ƙasa take ciki, kayan abinci ya fi tafiya. Harkar abinci ba abin da ya kai shi tafiya. Saboda halin da ake ciki, wannan kayan namu da muke siyarwa ba za mu ce ba a ciniki ba, amma fa kayan abinci sun fi tafiya sosai. Don haka a shawarata ka je ka yi tunani a kai. Idan har ka amince da su, to ni zan shige maka gaba. In Allah da sai mu san yadda za a yi.
To shikenan Bashir, na gode sosai. Allah kuma ya bar zumunci. Zan je kuma zan yi shawara, sannan zan dawo gare ka.
To shikenan, ba matsala, godiya nake ko?
Baby, baby na, ya kamata ka ajiye wayan nan ka ci abinci. Baby, wannan kallon fa haka bai yi yawa ba?
A ina kika taɓa ganin kallon da namiji yake wa matarsa har yayi yawa? Ban taɓa tsintar kaina cikin farin ciki ba sai da na aure ki, baby na. Ban taɓa samun wani farin ciki ba sai ranar da aka kawo ki cikin gidan nan a matsayinki na matata. Ke, ni ji nake ma kamar zaman waƙafi ne a baya kafin na aure ki.
Kai baby, don Allah ka dinga sassautawa. Wani irin zaman waƙafi kuma ana zaman lafiya?
Zama da Ilham ya fi zaman gidan yari wuyar sha'ani.
Haka Allah ke lamarinsa.
Ni kuwa a wani hali Ilham take ciki yanzu?
In fa gaya miki, na azabtu, ni kaɗai na san irin azabar da na sha a hannun wannan yarinyar. Kowa ya sani? Ni na ji an ce mata bar garin wai yanzu. Kin san haƙƙin aure da wuri Allah yake saka wa mutum. Ni kuma Allah ya bani ke, ita kuma wa ma ya san cikin halin da take ciki yanzu.
Amma dai Ma'u ai kana jin daɗin zama da ita, tunda a koda yaushe kana yabanta ne.
Eh to, ita ma fa ba wani wai daɗin zama ba ne, kawai dai ta fi Ilham sauƙin sha'ani da haƙuri, shi ya sa kawai. Sai dai ba kyau tona asirin aure. Amma ki san wani abu guda ɗaya, ke ɗin fa ta musamman ce.
To dai yanzu fara cin abincinka kafin in faɗa maka wani labari da na zo maka da shi mai daɗi.
Baby, kenan yau kin tanadar min wani labari mai daɗi kenan ko?
In har ka ci abinci ba?
Me ma zai hana in ci? Ai ko yanzu zan ci shi. Ai ko cikin kwanan nan kika zuba mun sai na cinye shi. Bari na gama ci.
Baby na, na san ka ci abinci ka ƙoshi kuma ga fruit. Ka san yana da kyau mutum ya sha fruit bayan ya gama cin abinci.
Kai, daɗina da ke baby na akwai hidima. Ga abinci na ci, ga lemo na sha, sannan kuma a kawo mun fruit. Shi yasa nake son ki.
Ai yana da kyau kowace mace ta hidimta wa mijinta in har tana neman aljannanta.
Shi kenan baby, yanzu kuma wane labari kika zo min da shi? Dan na ga tun ɗazu sai wani ja mun aji kike.
Wace ni da zan ja wa mijina aji? Kawai dai na fi son ka ƙoshi da kyau da kyau kafin mu yi wata magana.
To na ji dai, yanzu dai abin da nake so da ke, ki bani labari na sha.
Daman daɗi ne ya ce na tambaye ka, kana son ya baka jari ne ko kuma ya baka manaja na gidajen man shi? Wanne ka fi so?
Dadi kenan, shi dai kullum hidimarsa ba ta ƙarewa.
Hidima kuma? Wannan ai ba hidima ba ne baby na. Ko ka manta da ni da kai duka ɗaya ne a wurin daɗi? Ai duk abin da zai min a matsayina na 'yarsa, haka zai maka kai ma a matsayinka na ɗan shi. Saboda haka ka daina ɗaukan wannan a matsayin hidima, ba komai ba ne.
Kin ga baby na, kawai ki ce a ɗora ni a manajan zai fi. Tunda kin ga yanzu kasuwanci wallahi duk maleji ake, ba wani abu ake samu ba.
Haka ne, to shi kenan zan sanar da shi, kuma na san zai neme ka, kaga sai ka faɗa mashi da bakinka.
Haba baby na, yanzu me zan yi da rayuwa idan babu ki? Baby na, Allah ya bar mu tare, Allah ya tsokana idon maƙiya na kusa da na nesa, dan na san akwai su suna nan da yawa.
Amin amin baby na.
Salim, Fa'iza ta sanar da ni shawarar da kuka yanke. Wannan dalilin ne ya sa na kirawo ka Domin in ja kunnenka. Ba a matsayin siriki ba. Ina so ka fahimta a matsayin uba a gare ka. A duk da na yaba da hankalinka da kuma tarbiyyarka, amma ita tunasarwa daɗi gare ta.
Haka ne Abba.
Haka zalika yadda kuka buƙata kai da matarka, zan ɗora ka a matsayin manaja na gidan maina da yake cikin garin nan. So abin da nake buƙata da kai shine ka kula matuƙa da gaske kuma ka riƙe amana, ba don komai ba domin Fa'iza yanzu ta san abin da muke yi da kai ba kamar a baya ba. Ka gane? Bugu da ƙari Salim, ka kula sosai. Kar ka ɓata wa 'yar gatan babarai, domin duk wanda ya ɓata mata rai ba zan saurara masa ba. Wannan jawabin da nake maka shine domin mamana ta yadda da kai. Saboda haka kiyaye sosai. Idan kai mata saɓanin haka, to darajarka za ta zube a idanunta kwata-kwata. Kuma ka gane, ba wai Fa'iza kaɗai a idanta, a'a, har ni karan kaina sai kiman nan taka da darajar nan taka duk ta zube. Ka fahimta? Ina roƙonka ka tabbatar ka riƙe amana kuma ka yi abin da ya dace da na gaya maka.
Ai insha Allahu Abba, za a kiyaye bi iznillahi ta'ala. Kuma in Allah ya yarda ba zan baka kunya ba. Zan riƙe amana in Allah ya yarda. Yanzu Abba, a ce yanda aka yi min wannan abun in baka kunya, ai ni kaina na san Allah ma ba zai bar ni haka ba. Ai in har na cika ni ɗan halak ne, bai kamata a ce har in ma abin da zan baka kunya ba, sai dai wanda zan faranta ma. Muddin ko na baƙanta ma, na tabbata tun daga gidan duniya Allah zai saka ma. Ai ni Abba, a rayuwar duniya babu abin da ba kai mun ba. Haifata ne kawai zan ce ba kai ba, amma duk wani abu na duniya Abba ka riga ka gama mun shi. Iya abin da iyayena ma za su yi min kenan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Insha Allahu Abba, zan riƙe amana kuma ba zan taɓa baka kunya ba in Allah ya yarda. Yanda aka aminta da ni, ni ma insha Allahu zan ga na yi ƙoƙari na riƙe amana 100%.
To, alhamdulillah. Haka ake son ji Salim. Daman tunatarwa ce kawai saboda halin yau. Allah ya yi mana jagora, Salim.
Na gode.
Amin Salim. Amin, amin, amin ya rabi.
Gyara hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ngo, samun account number ka. Magana nake ma, ka karɓa ka samun account number ka. Ko ba waya a jikinka ne? Ka duba an tura ma. Ba kare bin damo ko? Sai abu kuma wani sarkin.
A'a, ba shi kenan ba.
To sai me?
Ina Salim, ba shi kenan ba. Akwai sauran rina aka ba. Percentage ina da muka yi da kai za ka bani mu raba, ina ya shiga?
Babu wani abu da ya saura tsakanina ni da kai. Kuma Fa'iza Allah ne ya bani ita. Ba kai ne kai mun sanadin samunta ba. Elvis, kuma arziki da kake gani a jini na yake, domin na san da haka. Elvis, kuma ina so ka sani cewa duk wanda ya ce zai ja da ni, to daga ƙarshe shi zai sha wahala. Ni kuma daga ƙarshe ni nake samun ci gaba. Yanzu ai kamar Ilham ce, tana ganin idan babu ita ba zan iya rayuwa ba. To yanzu gashi babu ita, me ka gani? Canji ka gani ko rashin sa? Elvis, tambayar ka nake yanzu, me ka gani? Me ka gani? Ka kalli jikina sosai, me ka gani? Sai gashi na samu arzikin da ya fi na da fiye da kai ba ma haɗi. Kuma gashi na rabu da ita. Su Buba ma duk sun rabu da ni, amma gashi. Sai gashi na samu arzikin da ya fi na da. Matar kuma na samu wacce ta fi ta ba ma haɗi. Sannan wai shi kuma Buba ya raba ni da Ma'u saboda yana baƙin cikin dukiyar da ta mallaka zan mallake ta. Sai gashi Allah ya bani wanda ya fi abin da yake mun baƙin ciki. Saboda haka Elvis, duk wanda ya ja da ni ƙarshe shi yake shan wahala. Don haka Elvis, ina baka shawara, kai ma kar ka ja da ni, don daga ƙarshe kai za ka sha wahala.
Au, Salim, haka ma ka ce? Haka ka ce?
Haka na ce, na faɗa haka na ce, in kuma kana ja da ni ga fili ga mai doki.
Shikenan Salim, mu zuba mu gani ni da kai shege ka fasa, da ni kake zancen. Ɗan rainin.
Lalle zan yi maganin wannan gaya. Ni zai gaya wa haka? Ni kuwa baby na, wai ya magana aurenmu ne?
Aure kuma? Wane irin aure?
Aurenki mana. Ko kuma baki shirya ba ne ba?
Babu macen da aure zai zo mata ta ce bata shirya ba. Rayuwa ce, ka san yanzu samarin yanzu duk samarin shaho ne.
Haba baby, su waye kuma samarin shaho?
Masu zuwa ba da niyyar aure ba, su ne samarin shaho.
Ai shi yasa nake tunanin kamar Allah ya haɗa mu ne domin in kawo miki ɗauki.
Wane irin ɗauki kenan?
Yanzu mace kamar ki ta amsa suna mace, ai gidan miji ya kamace ta. Ko ya kika gani?
Haka ne. Amma wane irin ɗauki za ka kawo min don hakan ya tabbata?
Ai kin san idan makaho ya ce ai wasan jifa, to labudda ya taka dutse.
Har yanzu ban fahimci inda ka dosa ba, Salim.
Tunda abin ya kasance haka, babu wani ɗa namiji da ya dace da ki in ba ni ba.
Dacewa?
Aure.
Ba zai yiwu ba, Salim. Ko ka manta yadda nake da tsohuwar matarka Ilham? Idan Ilham ta ji na aure ka, to ina tabbatar maka da cewa ba za ta taɓa yafe min ba.
Lallai sai yau na fahimci abin da ya sa kika daɗe a ƙasa Murjanatu. Banda abinki, ai in dai aka zo magana aure, kar ki kalli kowa, ki kalli kanki. Kin ga, babu fa inda ake buƙatar son zuciya kamar a aure. Kuma mutum Ya kamata a ce ya zamanto mai kalamai barkatai. Saboda za ta iya yiwuwa abin da ya dace da kai yau ba shi ne ya dace da kai gobe ba. Murjanatu, ina fatan kin gane abin da nake nufi ko?
Zan dai gane.
Ina tunanin ko jini kuka haɗa da Ilham, ni ban ga abin wani damuwa ba, ballantana wani ƙawance kawai. Kinga Murjanatu, mata da yawa suna so in furta musu wannan kalma mai tsada, amma ban faɗa musu ba sai a kanki. Abin da nake so da ki, Murjanatu, kar ki wasa da irin wannan damar. Dan ba kasafai irin wannan damar fa take dawowa ba. In har ta tafi ta tafi kenan. Kin yi shiru, baki ce mun komai ba. Kinga wannan fa dama ce na baki. Ki je ki yi tunani akan maganar da na gaya miki. Kin ji ko?
Shikenan. Zan yi tunani. Ni yanzu duk ka dagula min lissafi na gaba ɗaya.
Haba dai, Murjanatu. Menene abin dagula lissafi a cikin wannan maganar? Kinga lissafin nan fa mai sauƙi ne. Ɗaya a tara da ɗaya, kin ga biyu. Kin ga kuwa mai sauƙi ne. Kar ma ki yaudari wani kanki. Inna, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Dan Allah inna ki yi haƙuri. Abin da ya sa ban biyo bayan ki ba, wallahi mahaifin Fa'iza ne. Kin san ya bani manajan gidan mai ne. To shi ya sa sai ni wasu baƙi. To mun tsaya muna ɗan tattauna wata muhimmiyar magana. Shi ya sa ban biyo bayan ki ba, ki yi haƙuri. Kin ji inna?
To Allah taimaka. Allah tabbatar da alkhairi.
To inna, sannan bugu da ƙari, insha Allahu bana na biya miki za ki je ki sauke farali in Allah ya yarda.
Ai da baka ɗora kanka wani nauyi ba.
Inna, ai ba wahala ba ce ba wannan. Ai dama ce ta zo shi ya sa inna. Inna, ni dama babban burina shine in faranta miki a duk lokacin da na samu dama. Shi ya sa na ce inna bari na biya miki tun da kin ga yanzu na samu aiki mai kyau na warware.
Salim, ai da baka ɗora kanka wata wahala ba. Ai duk wannan abin da kake yi, Salim, ba za su taɓa sa ni farin ciki ba, kuma ba za su taɓa burge ni ba. In har so kake ka faranta min zuciyata, ka je ka dawo min da Ma'u. Shine za ka ga farin ciki na, za ka ga walwalata.
To shi kenan inna, insha Allahu zan je in ɗauki Buba. In je duk inda Ma'u take in Allah yadda za ta dawo gidan nan kamar yadda take da.
Ka je ka ɗauki Buba, tunda ka ce shi ya san inda take, ku dawo min da ita, shine za ku ga farin ciki na. An kai min haka, ni wannan ya fi mun komai a halin da muke ciki yanzu da kai.
Sannan kuma insha Allahu kamar yadda na gaya miki, hajjin bana inna da ke za a tafi in Allah yadda.
To, Allah ba da iko, Allah ya nuna mana.
Shaidar juna ni da kai, ka fito min da matata. Idan ba haka ba, za ka gamu da mummunan matsala. Saboda dama ai na san ka ƙulla farai a kanta tuntuni. Wai ni abun mamakin ma, banda samun wuri a ce duk matan garin nan ka rasa wacce za ka ce kana so, wai sai matata. Saboda tsabar rashin mutunci, bayan ka ɗauke matattawa sannan kuma ka je ka haɗa ni da mahaifiyata ko? To wallahi ka fito min da matata. In ba haka ba zan sa a ɗaure ka bisa laifin kidnapping da kai da matata.
Kai, zan fita. Zan je na dawo kuma ba daɗewa zan yi ba. Ba daɗewa zan yi ba. Ina so idan na dawo kan na sake ganin fuskarka a nan. Idan ba haka ba, wallahi sai na yi tumu-tumu da kai. Kai Salim, ina ci ka sani dai ko shagona ka shigo ko? Shagona ka shigo ko? To ka nemi ta hanyar da ka shigo wannan shagon ka fita ka ƙara gaba. Kuma wallahi bari in shaida maka, bari in gaya maka. In Allah ya so ya da kai da ganin Ma'u har abada, ba za ka ƙara ganin ta ba, azzalumi.
Oho, wato dama abin da ka shirya kenan, ka raba ni da Ma'u har abada kenan ko?
Eh, na ji. Ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Kai, kaga dalla gafara. Wai in tambaye ka ma, za ka fice ka bar min shago ne ko kuma sai na keta maka rigar mutunci, sai na maka rahin mutunci?
Buba kenan. To ina abin yake a nan gurin? Me a ciki da har za ka nuna mun wai in fitan ma daga wannan ɗan ƙaramin shagon, me a ciki? Ka zo a tallafe ka alaji shine, amma me a cikin nan gurin? Wannan ɗan abun shine kake wani in fitan ma daga cikin shago? Shikenan, kar ka damu. Dama ba na zo ba ne wai domin in zauna, amma ina maka kashedi. Ka fito min da matata. Ka fito min da matata. Idan ba haka ba Buba, zan baka mamaki fiye da yadda baka zato.
Salim kenan. Mamaki na nawa kuma? Ai ka gama bani mamaki. Duk wani mamaki da zaka bani daga baya kenan. A ƙarshe kuma ina jaddada maka, fita zan yanzu kuma zan je na dawo. Idan kai ka cika ɗan halaka ne kai, ka cika sunanka Salim, dan Allah in dawo in same ka a cikin shagon nan.
Haka ka ce? Haka ka gaya mun? Haka ka faɗa ko? To za ka ga abin da zan yi. Za ka gani. Ka saurare ni, za ka gani.
Wato Bashir, babu abin da zan ce maka sai in ce maka Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, sannan kuma na gode da shawarar da ka bani. Domin a yanzu maganar da nake ma, wallahi kasuwanci ya fara kankama, ya fara haɓaka.
Buba, ai komai lokaci ne. Yanzu ba gashi ba, inda tuntuni ka yi wannan tunanin, da yanzu ka fice wannan lokacin. Domin ni ma abokanaina duka wannan sana'ar suke yi. Domin ita ake yanzu, ta abinci ake ba ta abin sawa ba. Ni ma yanzu tunanin da nake yi, ita wannan sana'ar zan koma.
Ni fa lokaci na ya ja. Ka san daga kasuwa nake kuma can zan koma. Ka san da yake mu kasuwar tamu ba irin taku ba ce. Ku ko riga kun kama ƙasa. Mu kuma yanzu muke lallaɓawa.
Ai kuma za ku kama. Lokaci ne.
Haka ne. To Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Allah ya shige mana gaba.
Amin ya Allah. Amma kafin ka tafi, ina so zan ɗan nuna maka wani waje saboda ina so za mu yi shawara da kai.
To ai sai mu biya.
Ok, to ba matsala, mu je ko? Ina zuwa da Allah.
Ai har na fidda rai da zuwanki.
Na yi zaton ba zan ƙara ganin wannan kyakkyawar fuskar taki ba.
Ka manta in dai ni alƙawari ba na saɓawa?
Ai ba na mantawa da wannan kyakkyawan halayen naki, domin su kaɗai kike da shi ba mummuna ba. Na san idan har na yi dacen mallakarki, to na wuce gurin in dai matar aure ce. Duk da dai wannan zuwan da kika yi ba gaya min kika yi ba, amma na ƙiyasta cewa kin zo min da wani daddaɗin labari. Tunanina ya bani kin amince da in zamo mijinki.
Salim, na yi tunani akan maganar da muka yi da kai kuma na fahimce ka kuma ka fi ni gaskiya. Ba dalili ba ne don ka auri ƙawata kuma na haranta aure tsakanina da kai ba haramun ba ne. Don haka ni Murja na amince na karɓi tayin da ka mun.
Yawwa Murjanatu, Murjanatu, ko kefa ko da yake daga yanzu ma bebi na kin tashi daga Murjanatu.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daddy, me ya same shi? Tun yaushe? Ga nan zuwa, ga nan zuwa, bari in kira Salim.
Murja, na daɗe ina ƙaunar ki. Tun lokacin da kike zuwa wajen Ilham, ina matuƙar begenki.
Kai Salim.
Amma sanin wace ce ke, kuma na sanya kike a wajen Ilham, shi ya sa na yi gum da bakina na kasa faɗin komai.
Kai Salim.
Na baki dariya ko? To da gaske nake, na daɗe ina ƙaunar ki kuma ina burin in aure ki. Sai dai dan babu yadda zan yi ne kawai.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi Salim.
Amin amin. Insha Allahu ma akwai alkhairi. Da ba alkhairin Allah ma ba zai ma taɓa haɗa mu ni da ke ba.
Na ji kamar kira ya shigo maka.
Eh, matata ce, ba damuwa.
To ka ɗaga mana.
A'a, kawai rabu da ita. Wataƙila ma ba wani muhimmin abu ba ne. Amma idan mun gama hira da ke, na kira ta, ai ba damuwa. Haba baby na, yanzu yanda nake ganin wannan kyakkyawar fuskar taki, ai duk wanda yake so ya katse min ganin wannan kyakkyawar fuskar taki, ai sai mun yi rigima ko waye shi.
Hello Elvis, kuna tare da Salim ne?
A'a, ba ma tare. Wani abin ne ya faru?
Tun ɗazu nake neman Salim a waya ban same shi ba. Gashi kuma daki bai da lafiya, ciwon sugan shi ya tashi.
Ya salam. Me ya same shi?
Ina ta kiran Salim, ina ta kiran Salim, na kira shi, na kira shi ya zo mu kai Daddy a asibiti, amma wayan shi call waiting, Salim bai ɗauki kira na ba.
Subhanallahi. Yanzu kina gida?
Eh, ina gida.
Shikenan, jirani jirani. Yanzun nan zan zo gidan, ina zuwa. Yanzun nan insha Allahu.
To sai ka zo, na gode. Don Allah kai sauri ka zo.
Turƙashi. Yanzu kenan idan baban Fa'iza ya mutu, shikenan dare ɗaya Salim ya zama multimillionaire? Kai! Ba za ta sabu ba. Na! Na! Haba! Dole ne wani abu. Amma dai
Sannu Abba. Ina yini, Daddy?
Thank you.
Ya jikin?
Sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu Daddy, Allah ya baka lafiya.
Ban sani ba. Na je Rano, ashe Fa'iza kina ta kira na. Ban ga kiran ba. Ashe abin da ya faru kenan.
So Fa'iza, ni zan koma. Dama lokacin da kika kira na san maybe kin nemi Salim baki same shi ba, shi yasa kika neme ni. Amma tun daga shi yanzu ya zo, ina tunani zan koma.
To shi kenan Elvis. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai ka gida lafiya. Thank you so much.
Yallaɓai, Allah ya ƙara lafiya. Yawwa, Allah ya ƙara lafiya. Yawwa.
Kai Elvis, baka ji ba. Me ya kawo ka wajen matata?
Salim kenan. Ka san wajen Fa'iza ba ka da amini kamar ni. Kuma Fa'iza ba wani naka wanda ta sani wanda ya fi ni. Don haka ta neme ka ba ta same ka ba, shi ne ta neme ni.
Ka ga malam, ka iya bakinka. Sannan kuma ina mai ja maka kunne, ka fita daga sabgan matata da mahaifinta. Ka fita daga sabgan matata da mahaifinta.
Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka har yanzu akwai ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninmu. Kamar yadda nake da kaso mai tsoka a gadon Fa'iza da kake so ka ci idan ma'aifinta ya mutu. Musamman ma yanzu da na ga da yake kan hanyar gangarawa barzahu.
Elvis, idan ka kuskura na ƙara ganinka da matata, to wallahi, billahi sai na sa an ɗaure ka, sai na wulaƙanta ka. Kana ji na ko? Sannan gargaɗi na ƙarshe, yanzu ba gobe ba, ka goge lambar wayan matata a wayarka. Ya zamanto ko ta bugo maka waya ba za ta shigo ba. Ka ji abin da na gaya maka ko?
Salim kenan, ai kai baka isa ka bani umarni na bi ba. A cikin abin da ka faɗa ko guda ɗaya baka isa ka sa ni ɗauka a matsayin wai wanda za ka min barazana ba.
Ni kake gaya wannan maganar?
Na faɗa, waye kai?
Haka ka faɗa?
Eh, haka na ce, ka yi abin da za ka yi.
To mu zuba mu gani. Mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Hajiya, yauwa, abin da nake so da ke, da Allah ku dinga kula da abincinsa, sannan a kula da magungunansa kan lokaci.
Insha Allahu, Dakta, za mu kiyaye. An gode sosai.
Allah ya sauke. Ni zan tafi.
To shi kenan, Dakta, insha Allahu za a yi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya tsare, mun gode.
Yawwa.
My daughter.
Sorry.
Wannan kuma da ya kawo ki, ya suke da Salim? Ɗan uwansa ne?
A'a Daddy, wannan sunan shi Elvis, aminin Salim ne kuma makusancin Salim. Duk inda za su je suna tare da Salim, tare suke yawo ko ina.
Kai, amma ya dace da aboki. Amma yana da kirki fa.
Yana da kirki sosai, Daddy.
Ai na ga alama, my daughter. Na ga alama ƙwarai ƙwarai.
Doctor. Ya jikin Alhaji?
Eh, wallahi jikin da sauƙi, alhamdulillah. Illa ɗan shawarwarin da nake so mu ci gaba da baku, kamar yadda na faɗa a ciki, ya kamata ku kula da shan maganinsa, sannan da abincin da yake amfani da shi. Ya kamata ku kula sosai.
Godiya muke.
Na gode.
Na gode. Allah ya saka.
Yawwa, Allah ya bashi.
Salim, ta ce tana ta buga wayarka ba ta same ka ba. Sai abokinka ta samu ya kawo ta.
Da yake na je Rano ne duba wancan reshen namu, shi ya sa duk ban ga kiran nata ba. To sai daga baya na ɗau wayar na ga kiran wayar.
Ya kamata ka riƙa sassautawa akan wannan aikin naka. Ni ma jiya na so in je can ɗin, Allah bai nufa ba. To amma tun da Allah ya sa ka je, ina ganin ya wadatar ma haka ko?
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, Salim.
Ai na ga jikin ma ya ɗan yi kyau. Ba dai abin da likitan ya ce yana damun shi ko?
Magunguna ne za a siyo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki.
To shikenan, bara yanzu idan na fita in ya so sai in siyo maganin sai in kawo masa. Allah ya ƙara lafiya.
Jikin ma ai yayi sauƙi.
Allah ya yi muku albarka.
Sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
A'a, ya kika tsaya a nan? Ki zo mu shiga ciki mana, mun yi fakin a can, ai ya kamata mu shiga ciki ko?
Kaga, ni dai ka bar ni a nan, yanzu haka ma wata mata zan je na yi wa kitso. Yanzu haka ma idan je za su ce min ita ta fasa, don haka ka'idan ta yake idan na makara.
Haba baby na, ai da kin sani kin neme ni a waya. Kin ga da sai kawai in zo har gida in ɗauke ki.
Kaga, dan Allah ka bar wannan zolayan, ni bana son zolaya. Kawai sai na kira ka a waya in ce Salim ka zo ka kai ni anguwa.
Ina da mata, ina.
Kin ga, ni fa ba zolaya ki nake ba, da gaske nake. Kuma ki gwada kirana wata ran a waya ki gani.
Wai dan Allah, da gaske kake ko da wasa?
Ki gwada wata rana mana ki gani. Ashe yanzu idan na ce zan aure ki sai ki ce da wasa nake ko?
Kaga, dan Allah rufa min asiri, wani irin aure kuma?
A haba baby, yanzu kin fi ƙarfin ki aure ni kenan ko?
A'a, ni ban ma ce ba.
Baby, kina nan a kwance har yanzu baki tashi kin je kin kammala mana karin safe ba?
Ga bara na tashi in ɗauko ki mu tafi asibiti.
Ba sai mun je asibiti ba. Haka jikin nan yake mun kullum.
A'a, baby, yanzu kullum kina wannan zazzaɓin amma baki taɓa gaya min ba. Haba baby.
Baby, zazzaɓi ne kawai. Daman dai ya hau ya sauka yake mani.
Gaskiya bai kamata a ce kina fama da irin wannan zazzaɓi ba ki ƙi gaya min. Yanzu idan wani abu ne ya same ki fa? Hello? Rabin rayuwata.
Na'am, ya kake?
Lafiya ƙalau. Amma idan kika ɗauki ciwon kewarki da yake addabata.
Ashe dai ba ni kaɗai nake fama da kewarka ba. To yanzu dai ba ma wannan ba. Wata magana ce ta sa ni kirawo ka.
Allah ko? Kin ga, ko dai in taso yanzu in zo inda kike. Ok? To, ya aka yi ne?
Salim, dama akwai wata ƙawata da za a yi bikinta nan da wata 2 ne. Kuma ni aka ba alhakin fitar da anko. Dama sana'ata ce sayar da anko ɗin.
Haba baby na, yanzu nan wannan ma shine har kike wani tunanin wata tambaya ta?
Matsalar da aka samu, dama ba ni da jarin da zan ɗauko wa'annan atamfofin. Shi yasa na ce bari na gaya maka ko za ka taimaka min ka bani aro, in ya so daga baya sai na biya ka.
Kin ga baby, tsakanin mu fa ni da ke babu wani maganar rance. Kin ga, dakata. Duka ma wai kuɗin nawa ne kike nema?
Naira 300,000 ne, amma kaɗai ta ishe ni, Salim.
Kin ga, da wata 300,000 ce ma, to kar ki damu. Zan turo miki 350,000. Na san dai za su yi komai ko?
Ya isa.
Kin ga, yanzu ki turo min da lamba akawun ɗinki, amma fa yanzu yanzu. Kuma sannan abin da nake so da ki, idan irin wannan abin ya taso, ki dinga gaya min kawai. Ni fa da ke mun zama ɗaya, ko ba haka ba?
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode sosai. Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Sai kin yi wata godiya. Girman ki ne fa, to me a ciki? Shikenan dai, hankalinki ya kwanta. Shikenan, sai an jima ko? Sai na je ki turo fa lamba akawun ɗin yanzu. Ya salam. Baby, gaskiya ki tashi mu tafi asibiti. Dan ba zai yiwu a ce kina cikin wannan halin ba kuma kina kwanci. Tashi kawai, tashi. Ki tashi.
A'a baby, ba sai mun je asibiti ba. Ka duba wayana. Akwai lambar likitan daɗi na. Ka kira shi, ni ya fi mun zuwa asibitin nan.
Ina ma da lambar shi ai. Hello? Likita?
Salim. Kada ka damu. Duk abin da ya kamata a yi mata an mata. Dan yanzu na mata allura ne, kaga dai ta samu bacci. Dan gaskiya baccin zai ɗan ɗau lokaci tana yin shi. Dan haka ba abin damuwa ba ne.
Wai likita, me yake damunta ne? Kullum sai ta ce mun da rana zazzaɓi yana yawan damunta. Ko malaria ce?
Salim, kar ka damu, babu wani abu.
Amma ina son ganin ka minti ɗaya a waje. Zo mu je waje.
Likita, ni har yanzu baka gaya mun me yake damun matata ba. Ko wata cuta ce wacce ban sani ba.
Salim, kar ka damu. Ciwon da yake damun matarka ba wani ciwo ba ne wanda zai ɗaga wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa ka kwantar da hankalinka.
Alhamdulillah, ni dama kar in je ina can ina bidin mata, ciwo yana damun matata amma ban san me yake damunta ba, saboda kullum za ta ce min da rana tana yawan jin zazzaɓi. Sannan kuma ka san wannan malaria idan ta kama mutum ba ta masa da daɗi.
Salim, ka kwantar da hankalinka. Yanzu ma abin da yasa na ce maka mu fito waje. Ina so ne in yi ƙoƙari in kai wa Alhaji wani albishir wanda da jin wannan albishir ɗin idan Alhaji ya ji.
Ban gane ba likita, albishir fa ka faɗa, wani irin albishir?
Na tabbata zai iya ɗaukan kyau har kai har mota zai iya ɗauka yau mutum kyauta don jin daɗin wannan albishir ɗin nan da ka kai masa.
Ha'a, to ai ni ka bar ni a duhu, ka gaya min albishir ɗin mana.
Kai, Salim, ashe kai shashasha ne. Yanzu a ce matarka tana ɗauke da ciki, ma'ana juna biyu, amma a ce kai baka sani ba. Haba Salim.
Ha, likita, wai dan Allah dan Annabi wannan albishir ɗin da gaske kake ko da wasa?
Salim, da gaske nake mana. Yanzu maganar da nake ma, matarka fa tana ɗauke da ciki wata 3.
Alhamdulillah, likita ne da me zan saka ma? To wai likita, dan Allah da gaske kake duk wanda ya fara zuwa ya gaya wa Alhaji zai ba shi kyautar mota ko kuma dai da wasa kake?
Kai ka san ƙaunar da Alhaji yake yi wa Fa'iza kuwa, 'yar gata?
Ni ba na sani.
To kana da sanin cewa yanzu ita kaɗai ce fa ta rage masa, duk da cewa yanzu ita kaɗai ce ta rage masa. Daga ita sai abin da yake cikinta.
Haka ne.
To da ka san haka, da baka yi tantama akan abin da na gaya ma cewa Alhaji zai iya ba da kyautar mota ga duk wanda ya kai ma Alhaji wannan albishir din na cewa Fa'iza tana ɗauke da juna biyu.
Amma na ji daɗi likita, na gode. Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode, na gode. Kai, Fa'iza, juna biyu. Ha! Fa'iza, yanzu Fa'iza kin ɗau ciki. Kai, masha Allah, abinda na daɗe ina nema. Kai, alhamdulillah, Allah na gode ma. Allah na gode ma da waɗannan ni'imomi da kai min ya Ubangiji. Yanzu abin da za a yi, bara na tashi na shiga ne wanka in tafi wajen Alhaji. Ni zan gaya masa wannan albashirin mota ba. Daɗi can.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta.
Dakta. Kai. Kai. Gatan baba. Kai. That's very, very good story.